Ta magana, ana ta magana ɗauko yau da Nafisa Abdullahi ta san kanta. Da Nafisa Abdullahi ta san kanta, ba za ta yi wannan magana har malamai su yi a kanta ba, wallahi ba za ta yi ba. Kun ga na farko, abin tausayi ce Nafisa, ni a matsayina ta uwa, tausayi ta bani. Duk wacce ta san ita uwa ce ko ya na gaske, wallahi ba abin cece ku ce ba ne, abin ki yi wa Nafisa kuka ne. A matsayinta na ya mace uwa, lokaci kankani yan ba numfashi ba ne a kanta. Ba trending din da take yi a social network shine yake ɗaure mata kai ba. Ba ta shiga jirgi don Allah ya ba ta lafiya ta tafi Turai ba. Ba shine kawai abin da yake kaɗa mata ƙwaƙwalwa ba. Ta dawo ta ce ita ce wacce, ita ce wacce, ba shine ba. Ki gaya min numfashi kawai idan Allah ya tsayar mata da shi ko ya zauna, maganarta kawai ya tsaya. Ta ina za ta yi trending din har ta yi faɗan maganar da bai dace da Allah ba? Ta ina za ta yi? To na Nafisa kenan aka gani a social media, ire-iren yaran mu haka sun fa girga wallahi. Ina ilimin addini, ta ma san waye Allah? Ke ya ta san waye Allah? Ran da ta yi wannan abin kuka nai da hawaye. Dan ni Juwairiya na san waye Allah. Na san me idan kika zo na kika dubi America, Los Angeles yau abin da yake faruwa, kika bi tarihin abin da ya faru, wannan masifan ya same su, kin san waye Allah. Allah abokin wasan mu ne? Ke har mu mun isa, banda annabi ya roƙar mana, har mun isa? Wani irin rayuwa muke ciki? Wai yau ƴaƴanmu su zo suna cewa is their life to live, beside they are matured enough to decide for themselves. Nobody can talk to them. If you respect your mother, you respect your parents, you can say that to your parents. Never do that. You'll never do that, wallahi. But this is the world we live. The mother is even encouraging to do the children to do that. Ke ce kike gaya wa yayanki, "No, no, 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 kun san makarantar da ta je, wallahi ta yi makaranta ne a US ko UK. Wallahi kin san makarantar su ba irin na Najeriya ba, they have that freedom." Shi yasa you'll go and tell God Almighty your freedom, woman. Go and tell God that. Wallahi. So abin da ya kamata mu sani shine muna zaune, wani channels muke kallo, wani magana muke yi, istighfarin ma kina istighfari yanzu kina ka. Hen Kaulat ya dai ina baki labari. Wai ni ina istighfari ga carbi a hannuna ga gulma kuma da Kaulat. Bayan wanda muke ba kenan. Allahu akbar, kina magariba. Zaki sai da kaya, hankali ya rabu haka. Wai wannan shine ibada, Allah kike bautawa. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ke ne irin ki ne ake ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji? Allah ya ce ki kin ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kin ki. Ki ce ba a shiga tsakanin bawa da bawan da ba a shiga tsakaninsa da Ubangiji shine bawan da ya tuba ga Allah, ya yi aiki nagari, ya nema shiriyan Ubangiji, ya kaskantar da kanshi, shine ba a shiga tsakaninsa. Ta gama karuwanci, ta gama iskanci, ta zo ta tuba ga Allah, ita ce ba za a ce mata karuwa yar iska ba, sai a ce wannan wallahi ba a shiga tsakanin ba da Ubangiji, Allah ya fe mana. Kina nan kina shan wiwinki, kina shan sigarinki, yau hotel lungu lungu, sako sako, an miki wa'azi kin ce ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ga customers sun fi dubu a bakin hotel. Wannan baiwar Allah da Allah subhanahu wataala ya bata aljanna don ta ba wa kare ruwa, ai tausayin from her heart ne. Tausayin from her heart ne, ba wanda ya sa ta ta yi. From her heart ne, tsakaninta da ubangijinta ta yi. Ta ji tausayin karen ne don ta tuna ita ma mutum ne, tana jin kishin ruwa, ta ɗebi ruwan ta ba wa karen wholeheartedly. Kin san aikin da zaki shiga aljanna? Akwai lokacin da za a zo ma wallahi tallahi tuban naki ma ba za a karɓa ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Abuja ne, mu 'yan Kaduna. Kin san wannan malamin akwai tsanani, zaki nema malami mai tsananin ma ki rasa. Ai wanda ya isa ne ake ce masa bari. Don haka mata, mu nema abin yi. Cikin shawarar da zan ba mu shine, muna da 'ya'ya, idan mun tura su makaranta amanan Allah ne. A matsayinki na uwa kin san cewa tara kike.